Wannan shi ne wani magidanci da ya yi takekeniya daga jihar Kaduna zuwa jihar Zamfara domin ya nuna cewa a arewa akwai tsaro, maganar da ake cewa babu tsaro ƙarya ce.
Kaduna nake, na yo takekeniya zuwa jihar Zamfara. Domin maganar da ake akan tsaro, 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 ni na zo ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikin ta ne?
Wannan magidanci ya yi iƙirarin cewa wasu abubuwan a Nijar suke faruwa sai a ce a Najeriya ne. Kalaman wannan magidanci haƙiƙa sun ɓata wa dubban al'umma rai, musamman al'ummar da suke rayuwa a jihar Zamfara. Sai dai kuma wannan matashi da alama yana yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamfen ne, kuma shi ɗin masoyi ne ga ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle. Wani matashi a jihar Zamfara kuma mazauni a garin Tsafe ya yi tattaki har zuwa inda wannan mutumi ya je yake waɗannan kalamai tare da bayyana gaskiyar abin da ke faruwa.
Kamar dai yadda kuke gani, nan cikin dutsen da wannan bawan Allah ya zo ya yi bidiyo wanda yake cewa garin Tsafe akwai zaman lafiya. To ga shi a wurin. Wannan shi ne wajen dutsen da ya zo ya yi wannan bidiyon, cikin dutsen ne muke. Kowa ɗan garin Tsafe yana iya zuwa nan wurin. Kowa. Kilomita 2 daga cikin garin Tsafe ba ka iya fita ka je ka yi noma. A haka ne yake cewa ana samun zaman lafiya a jihar Zamfara a Tsafe. To Usman M Adam kake ko waye, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa in ka anso wannan kwangilan ne don a biya ka ko don ka faranta ma wasu rai, ka sani cewa akwai kwanciyar kabari. Ka yi ƙarya, wallahi Allah zai kama ka da haƙƙin al'ummar garin Tsafe da kai masu ƙarya cewa Tsafe zaman lafiya, Tsafe. Nan cikin gari ne bakin titi. Duk wanda ya san Tsafe, in ka san ina ake ce ma Dalbatu, a nan wurin ne ya yi wannan ɗaukar bidiyon wurin wasu ɗoruwoyi. Duk wanda yake Tsafe, in dai yana hita yana zuwa Dalbatu, ya san ina ne wannan wurin inda aka yi bidiyo. Kan titi ne, kowa yana iya zuwa wurin ya yi bidiyo. To duba da yanayin yanda ya yi bidiyon, sai ka ɗauka in kai daga wata uwa duniya kake, cikin ƙurmumin daji ne ya shiga ya yi wannan bidiyon. To tsakani da Allah bakin titi ne, ni ɗan garin Tsafe ne, mazauni Tsafe ne, nan aka haife ni, nan na yi wayau. Na san ko ina, duk inda zai shiga ya yi bidiyo zan iya gane ina ne. Wannan wurin inda ya yi bidiyo bakin titi ne, kuma hanya ce wadda kowa yana iya tsayawa ya yi bidiyo wajen ba tare da ka fuskanci wata barazana ba, cikin gari ne. So na ɗaya, Usman M Adam, ka ji tsoron Allah. Waɗanda suka baka kwangila, ka fito ka ƙaryata kanka, ka barrantar da kanka, ka ce ƙarya kake wannan bidiyon. Ka shigo gari mana ka samu mutum uku ka hira da shi, ka ga in kana yanda za ka kwashe. Wallahi ba za ka kwashe lafiya ba sai an kashe ka. To ina jan hankalinka da ka fito ka ƙaryata bidiyon da ka yi. Wallahi Tsafe ana cikin yanayin tashin hankali, amma da sauƙi saɓanin shekarun baya. An samu sauƙi, ba za a ce in muka ce ba mu samu sauƙi ba, ba mu gode ma Allah ba. An samu sauƙi sosai, amma wallahi ka sani cewa wannan bidiyon da ka yi na cewa wai Tsafe kaza kaza ƙarya ne. 2 meter, 2 kilometer daga Tsafe ba ka iya zuwa ka fita daga Tsafe 2 kilometer ka yi noma, sun hana mutane noma. Da wane ake so a ji da rashin tsaro? Mutanen gefen gari wallahi yanzu haka gudun hijira suke, sun dawo cikin gari. A haka kake cewa akwai zaman lafiya? To ka ji tsoron Allah. In ma kuɗi suka baka ka je kai wannan bidiyon don ka faranta masu, su samu su ƙara samun shiga ga mai gidansu, to ka sani cewa akwai Allah. Allah yana nan madakata kuma yana jiran ka. Kuma duk abin da ka ci daga abin da suka baka, ka sani cewa ka ci ma kanka wuta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wa mat'amahu haramun, a cikin wani hadisi wa malbasahu haramun wa ghudhiya bil haramun wa anna yustajaba lahu. In ka ci daga haramun, daga wace ya za a yi ma kai addu'a Allah ya karɓan ma? Muna roƙon Allah, in har wannan mutumin da yake wannan bidiyon yana cewa akwai zaman lafiya, akwai tsaro, akwai meye a Tsafe, Ubangiji ya Allah, Allah ya haɗa ka da bala'i, Allah ya haɗa ka da masifa, Allah ya haɗa ka da hushin wa'annan mutanen su kama ka, kuma in suka kama ka Allah ya sa su azabtar da kai. Ubangiji ya Allah, Allah ya ka sa kwanciyar hankali a cikin iyalanka da kai kanka.
Ubangiji ya Allah, Allah ya saukar maka da masifa da bala'i. Yanda kake kira mana cewa Tsafe akwai zaman lafiya, alhamdulillah, ba mu cewa ba zaman lafiya, amma yanda kake kiran zaman lafiya, kana kira cewa wai ka je ka ga gungun Hilani mutum kusan 100 wai kuna gaisawa da su. Haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa duk abin da ka rubuta ka gai akwai raƙib da atid, mala'iku masu recording, wallahi za su rubuta recording akan abin da ka yi. Kuma wallahi ranar lahira sai an maka tsayuwa da al'ummar garin Tsafe, an maka hisabi akan ƙaryar da kai masu. Wallahi ka sani cewa Allah yana nan madakata. Allah ba azzalumi ba ne, Allah ba macuci ba ne, kuma Allah bai barin azzalumi ire-iren ku.